Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ƙuruciyar Minal kashi na 23. Wanda marubuciya Miss Aunty Globanti ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Take Zakiya ta yanki jiki ta faɗi ƙasa sumammiya. A ce dukiyar da ta yi shekara kusan 5 tana tarawa cikin minti 5 babu su, ina hakan ba zai yiwu ba. Inda Allah ya taimaka bakin ma ba su wani hallara ba tun da har yanzu saura kwana 4 a fara shagalin bikin ma. Don haka aka yi asibiti da ita. Sai da ta sha drip kusan 6 a rana ɗaya, duk da kuwa ba ta farfaɗo ba. Tsabar yadda kanta ya ɗaure. 'Yan gaisuwa kam sun kasa ƙarewa, an mayar da asibitin kamar gidan suna, sai shige da fice ake. Ayush zaune a kan wani kujera a gefen gadon Zakiya ta ga kamar hannunta yana motsi, riƙe hannunta ta fara jijjigawa tana kiran sista, sannu kin ji. A hankali Zakiya ta buɗe idanunta, aiko babu ɓata lokaci hawaye suka yi sallama. Suka samu mazauni a idanunta. Mamanta ce ta zo kusa da ita tana lallashinta kamin ta ce, ki haƙuri Zakiya, akan namiji kike neman kashe kanki. Sakin ki Yazid ɗin yayi Ayush ne ta yi saurin cewa ga a'a mama, saki kuma to me ma Zakiyan ta yi da za a sake ta? Mama ta ce to in ba saki ba mai zai sa ta sume har gadon asibiti? Sharaba ka ji Zakiya ta ce dukiya. Dukiya ita ce abin da ta janyo. Mama, dukan dukiyar da na tara sun tafi. Mama ta ce ban gane ba. Zakiya ta ce na yi gobara, babu abin da ya fita a boutique ɗina. Ɗakin da ke cike da mutane ne kaure da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nan fa 'yan jaje suka fara rububi ana ta kawo gudunmawa. A ɓangaren Malama Zaliha kan ba kanta don yanzu ta ɗan dawo daidai, inda ta ce Allahnka tafi sai an nemo Lukman ya sake ta. Ita ba za ta iya cin amanar Suleiman ba. Mahaifinta da aka sallamo washe garin faruwar abin ya nuna farin ciki sosai da jin wanda ya aure ta. Ganin dai kowa yana son auren ya sa ta saduda. Amma da sharaɗi ba za ta yi zaman aure da shi ba. Su dai ido suka zuba mata suna kallon ikon Allah. So sai ka ce hauka. Allah dai shi kyauta ya kuma ba ta lafiya, don gani suke ta samu taɓin ƙwaƙwalwa. Laila na zaune a ɗakin da mahaifiyarta ke kwance rai a hannun Allah. Anti kuma ta koma gida bata dawo ba. Goje bankaɗo ƙofar ɗakin. Hararsa ta ce me ya kawo ka? Murmushi ya cikin muryarsa ta 'yan shaye-shaye. Ya ce rayuwar Abubakar na cikin hatsari. Laila ta ce me? Wani Abubakar ɗin? Ya ce Abubakar Yusuf ɗaya da kika sani. Ki sauri. Bata san inda take wulla kafafunta ba, hankalinta tashe tana roƙon ta hanzarta kar wani abu ya same shi. Ko da suka fito farfajiyar asibitin babu kowa, duba da cewa magariba ta yi. Wasu masallatan ma har sun kira sallah. Matsa bakinta ya yi kamin ya cusa mata tsumma ya ɗaure, sannan ya saka ta a boot. Rigar motar ya yi ya bar farfajiyar asibitin, wani gida ya kai ta. Ko in ce irin ɗakunan nan da samarin yanzu 'yan abu yarima a shana. 'Yan zaman kashe wando ke yi. Banda warin sigari, hamamin amai da zarnin fitsari babu abin da wajen ke yi. Ba komai ba ne a ciki illa katifa, sai ƙaramar TV da wani akwati, sai kwalaben giya a gefe da kuma abin da aka sha sigari. Ciro ta yi daga but ɗin ta haɗa gumi ta yi jarab ya fara jan ta zuwa cikin ɗakin. Turjewa ta fara yi, ya gaura mata mari, take ta fashe da kuka. An kaɗa ta ya dinga yi har ya wulla ta kan katifa, sannan ya ce, zan kunce miki baki, ya zama dole na yi abin da nake so da ke, amma idan kika sake kika yi ihu kin ga wuƙan nan sai na ɓirma miki ita, kina ji na? Hararsa ta yi ya ce wallahi wannan kallon wani irin shauƙi yake sa min.
Sun ce bakin ya yi kamin ya ƙara da cewa gara ki ban kaɗin kai mu yi lafiya mu gama lafiya asirin mu a rufe. Ta ce wa iyazu billah, aini ina neman gafarar Ubangiji na na shigowa wannan ɗakin da kuma zama a wannan katifar da ban san sau nawa aka yi zina a kanta ba. Ka kunce min hannuna bara ka ji, wallahi tallahi ƙarshen ka ba za ta yi kyau ba, kuma haihuwarka asarar naƙuda da ragon suna ne. Wani mari ya kuma ɗauke ta da shi wannan karan har bakinta sai da ya fashe, ihu ta kwala tana kiran sunan mahaliccinta. Ba ta hankali ba ta ji Koji ya danne ta yana ƙoƙarin kai mata kiss. Kakau da kanta ta fara yi, babu abin da take tunowa sai yanda Abubakar zai yi irin riski wannan labari. Cikin rashin sa'a Goji ya cafki bakinta yana ƙoƙarin tura harshensa ciki. Ganin ta rufe bakin gam ya sa ya sake matse ta. Hannunsa ba kaɗan ba yana murɗe mata hannu, aiko harshensa yana shiga bakinta ta fara kwaranyo amai. Cire bakin shi ya yi daga nata ya fara zabga mata maruka sanda ya ajiye mata mari takwas lafiyayyu daidai lokacin. Allah ya taimaka mata hannunta ya kunce. Ƙoƙarin ɗaga mata riga Goje ya fara yi, aiko nan suka kama kokawa kamar ba gobe. Ya ga rigar ya fara ƙoƙarin yi yana raba ta da rigar. Ta ture shi ya ta kasa, hakan ya sa ya nasarar zare fara yage mata rigar sosai, wani irin zafi ta ji ta kwala ihu. Wani ƙwarin gwiwa ne ya zo mata nan ƙarfi ya dinga zuwan mata na lokaci kaɗan. A take ta zauna duk da irin azabar da maran take mata, babu ɓata lokaci take ƙoƙarin ture shi, amma ina shi duk irin zafin da ya ji da wahalar da ya sha a gunta, shi kuma a jikin shi ƙoƙarin dai ya ga ya raba ta da mutuncinta yake yi. Can dai da ya ga tana yunƙurin ɓata mai lokaci, wani irin wawan yunƙuri ya yi yayo kanta, wanda ita dai ta ji an buga mata wani abu, ba ta sake sanin inda kanta yake ba. Ruwan sanyin da ta ji shi ya sa ta buɗe idanunta ba tare da ta shirya ba, dishi-dishi take gani har komai ya zamo mata tar. A take ta zauna duk da ko irin azabar da maran take mata. Babu ɓata lokaci duk abubuwan da suka faru da ita suka dawo mata. Kallon jikinta ta yi ta ga kusan gaba ɗaya ƙirjinta a buɗe, bedsheet ɗin da yake dukun-dukun ta ja. Ta rufe jikinta ba don ranta ya so ba. Kallon ɗakin ta fara yi jiki na ɓari saboda sanyin da take ji, ta ga Goje da rigarsa a kafaɗar shi. Zaune gefen ƙafarta da gorar ruwa yana cin shinkafa da wake. Sannan sai ya busa sigari ya ƙara wata lomar. Janye ƙafarta ta yi daga kusa da shi tana mai jin ɗaci a zuciyarta. Sai a lokacin ya ce ashe kina raye, ai na ɗauka kin mutu ne. Shi yasa na zuba miki ruwan sanyi don tabbatarwa. Zo mu ci abinci kin ji? Sannan ya ƙara wata loma. Kallonsa kawai take don bata san abin nasa ya kai haka ba, ta ce Allah ya kiyaye in ci da hannuna. Ya ce in baki ci ba aikin yi ta, ina fatan na yi ajiya. Kuka ta fashe da shi wannan karan mai sauti ta ce amma wallahi ni ban taɓa sanin cewa kai ɗan iska tsinanne mara mutunci ba ne sai yau. Wanke ta yi da mari ya ce ke yarinya ki iya bakinki, ba ki saki faɗa min maganar banza ba, kuma nan za ki zauna har sai sanda na ga dama ki tafi za ki tafi. Ta ce wallahi ya kwashe ta da wani marin. Ya ce ba na ce kar ki kuma yi min magana ba, to bari ki ji, babu inda za ki je ko mutuwa za ki yi. Wata kakkausar murya ce a bayansa ta ce kai ma baka isa ba kuma ka yi kaɗan. Bai ankare ba ya ji an damƙo shi ta baya ana jibgar shi kamar Allah ne ya aiko shi. Gwara kansa ya da gini sannan ya ce Laila Ita kai wa haka kenan, to wallahi ba mai raba ka da ni yau sai Allah. Naushi ya dinga kirɓa masa ya kace-kace cikin jini, ƙafa ya dinga masa tsakiyar ƙafafunsa. Goje ganin idan bai ceci kanshi ba to zai iya kashe shi, don haka ya tattaro duk ƙarfin da ya masa saura ya hankaɗe shi ya gudu. Da sauri ya miƙe zai bi shi, Laila ta ce bar shi, ai aikin gama ya gama. Da gudu ya nufi inda take rungume ta. Tsawon lokaci suka ɗauka haka kamin ya ce, Laila, me yasa kika biyo shi bayan kin san halin shi? Ashe baki da hankali, yanzu ga irin ta nan, me ya miki? Ya miki abin da bai dace ba da kika bi shi. Ya faɗa hakan cikin ɗaga murya. Laila da zuciyarta ke mata ƙuna ganin ya Abu ya rufe ta da faɗa ba tare da ya ba ta damar yin magana ba. Cikin gunjin kuka ta ce, wallahi haka fa ya ce min wai rayuwarka tana cikin hatsari. Shi ya sa ban ma san sanda na biyo shi ba, ido na ya rufe har na bar mahaifiyata ita kaɗai. Shiru ne ya ratsa wajen na ɗan wani lokaci kamin ya Abubakar cikin murya mai taushi da ban haƙuri ya ce, me yasa idon ki ya rufe da aka ce rayuwata na cikin hatsari? Zuciyarta ne ta buga jin tambayar da ya watso mata ba tare da ta shirya amsa shi ba. Shi kwa jin ta yi shiru ya sa zuciyar shi ta yi sanyi domin bai sani ba amsar da yake so. Ga mamakin sa ya ga ta ɗago ta kalli cikin idonsa kamin ta ce, saboda ina son ka. Yaya, na daɗe da faɗa cikin tekun soyayyarka tun kafin na san ciwon kaina. Na riga da na nutse kuma bana burin a ceto ni, na fi so a ce na mutu a cikinta. Yaya Abubakar kam da ya daskare ya ma kasa magana, don ko ya buɗe bakinsa sai ya rufe. Bai ma duk da tsabar daɗi da yake kamar zuciyarsa zai faɗo daga ƙirjinsa. Rigarta da wancan ya cillo ya ɗauko amma mai duk a yage take ba amfanin sa ta. Take farin cikin da ke cikin zuciyarsa ta sauyi zuwa baƙin ciki. Wani kububuwar kishi ne ya taso mishi yana sarar shi. Idanunsa ne suka cicciko da ƙwalla sai a lokacin ya lura da Laila wata ta ci gaba da kukanta. Tazarce ne a jikinsa don haka ya cire ya ba Laila ya ce da ta sa ta taso waje yana jiranta a cikin taxi. Hannu na rawa ta karɓa shi kuma ya fice. Tana miƙewa ta ga jini duk ya ɓata katifar, da sauri ta danne bakinta domin kar ihun da ta ƙwalla ya fita. Durƙushewa ta yi a wajen ta ƙara buɗe sabbin babin kuka tana faɗin, ka cuce ni, ka lalata min rayuwata, ba zan taɓa yafe ma ba. Sai da ta sha kukanta sannan ta sako rigar ta ɗauko yagaggen hijabinta. Ta yi gyale da shi sannan ta yi ƙunzugu da rigarta tun da lokacin jinin bai tsaya ba sannan ta fito. Direct gidansu ya kai ta cikin ɗaki ya ce ta yi wanka ta gyara jikinta. Bari ya siyo mata magani sannan kar ta faɗa kowa abin da ya faru tunda yanzu dare ne kar hankali ya tashi. Gobe sai ya kai ta wajen Minal tunda Inna ta tafi Maiduguri da Zaliha. A cewar ta idan ta bar Kaduna za ta ɗan manta da mutuwar na wajen nata. Daga nan ma sai a ƙara mata gyaran jiki. Juyawa ya zai fice cikin shashshekar kuka ta ce, da ma na san cewa ba za ka aminta da ni ba. Me za ka yi da wacce aka lalata rayuwa kuma ma ɗan shaye-shaye ne ya karɓe mata budurcinta. Ka yi haƙuri, na yi kuskure da na ce ina son ka. Dawowa ya yi riƙo hannunta cikin nashi ya ce, ni ko nake da abin da zan yi da ke kuma batun budurcinki ba ni da damuwa tunda ba da kanki kika haɗa ba. Kar ki sa damuwar komai a ranki domin irin soyayyar da nake miki ko ke ba ki mun irinta. Ta ce, na san kana faɗa haka ne don kana tausaya min. Wallahi idan haka so na za ka yi haka gara ka faɗa min. Ba ka so na ya fiye min alkhairi. Yatsansa ya ɗaura a kan leɓensa ya ce, ki shiru kar ki ci haka. Kin san kuma ba ni miki wasa in ana magana ta gaske.
Ina son ki ko da wannan abun bai same ki ba ni zan aure ki. Balle da ya kasance akwai faruwar wannan lamarin. Na ji na ya an ƙara min ma son ki, kar ki damu, kar ki sa komai a cikin zuciyarki. Ɗan ƙaramin murmushi ta yi masa, hawaye ya tsiranyo ya goge mata. Ya ce idan kika ƙara kuka na yi faɗa da ke. Ta ce na daina. Shafa kanta yayi ya ce sai na dawo. A ɓangaren su Yazid kuwa Minal a ɗan tsorace da kuma jin haushin da Yazid ya bata ta gama gyaran ɗakin zuwa ta ji gefensa ta tsaya. Fuskar nan a haɗe ta ce gani. Binta ya da kallo tun daga ƙasa har sama. Tabbas kayan sun karɓe ta ba ƙarya. Hannunta ya riƙo zai zaunar da ita a cinyar shi. Aiko ta miƙe zumfur kamar ta zauna a kan kaya. Ta ce wallahi ba zan zauna ba. Ƙarfi da yaji ni fa na gano ka ya Yazid ɗin nan. So kake ka mayar da ni ‘yar iska. Juyawa ta yi za ta bar ɗakin, Yazid ya janyo ta sai ga ta a kan faffaɗan ƙirjin shi. Ƙoƙarin tashi ta fara yi amma Yazid ya riƙe ta ƙyam, kuka ta saka masa. Ta ce idan ma magana kake son faɗa min ba sai in zauna a gefen ka ba. Yanzu so kake in su Talatu sun zo su ce muna iskanci ko? Wallahi ni ba zan yadda ba. Kuma wallahi idan babana ya ji zai ci ubana da takalminsa. Yazid ya sakwako yana kallon ta ya ce wa ya ce miki za a ce miki ‘yar iska? Ake kin yi aure kuma ni ne mijinki. Don haka babu wanda zai ce miki ‘yar iska. Dan na taɓa ki, ki daina damun kanki kin ji ko? Turo baki ta ce gaskiya sai na tambayi Anti Fauziya na sani ma ko wayo kake son kamin idan na faɗa mata yadda muka yi sai in ji me za ta ce. Cikin wayo da dabara Yazid ya kwantar da Minal a gaba ɗaya jikin shi. Ba tare da ta lura ba ya ce, ke in ban da abinki kin taɓa ganin inda ma'aurata suka fitar da sirrinsu? Ko baki san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ma'aurata suka shiga ɗaki suka yi wani abu sannan suka fita waje suna yaɗawa to kamar a kan titi suka yi. Ta ce ƙwarai kuwa an faɗa mana Islamiyya, to amma abin ban gane ba shi ne wai wani abu ake nufi. Kallonta kawai Yazid yake cike da mamaki yayin da ita ko duk hankalinta ya ta'allaka a kan gemun shi da take wasa da shi. A ransa ya ce gaskiya ina da aiki babba a gabana, wannan yarinyar sabon karatu take buƙata. Ya ce kina son koya miki abin ne? Ta gyaɗa kai tare da cewa eh. Hannunsa ya sa ya ɗago da ita ta zauna tana kan cinyarsa har lokaci. Yayin da take cewa kai gaskiya sajen ka laushi sai ka ci. Bata ƙara shi zancen ba sanadiyar haɗe bakinsu da ya yi waje ɗaya. Ta kasa motsi a wajen saboda gaba ɗaya notunan jikinta sun yi sanyi. Wani baƙon al'amari ne ke bijiro mata da shi ta ba tare da ta shirya ba. Sai da ya gaji don kansa ya sake ta sannan ya ce wannan lesson na ɗaya ne. Duk abin da na miki ki mayar min kin ji? Ta gyara kai a hankali ya ce good, gwada min yadda na miki yanzu. Ta ce gaskiya ni kunya nake ji. Ya ce to ai kwa zan je na ƙaro aure kuma irin Zakiya zan auro. Wata ba ta jin kunya. Da sauri ta ɗago da kanta ta ce don Allah kar ka ƙaro. Zan yi idan ka ƙaro min irin ta na mutu. Da ɗaya ma ya na ƙare. Murmushi kawai Yazid ya yi ya ce yi mu gani cin. Gyara zamanta ta yi sosai sannan ta rufe idonta a hankali. Ta ɗaura lips ɗinta a kan nashi kamar yadda ya mata. Wani iri suka ji su dukansu biyu yayin da Yazid ya miƙe sosai. Sai bayan 'yan mintuna kaɗan ya ce to wannan darasi na farko ne na koya miki kuma kin koya, saura darasi na biyu. To uwa a nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah.
Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.